Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin takaitattun labaru na gidan rediyo da talabijin na Vikra Multimedia ko Vikra TV Online. A karan farko cikin tarihin musulmin duniya na wannan ƙarni, hukumar ƙasar Saudiya ta fidda sanarwar hana aikin hajji a bana, wanda a cewarta ta aikata hakan ne domin magance matsalar yaduwar cutar coronavirus da ta addabi duniya. 'Yan ƙungiyar Boko Haram sun sha kashi a hannun jami'an tsaro a garin Monguno da ke jihar Borno a Maidugurin Najeriya. Jami'an sun yi nasarar fatattakan 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin ne yayin da suka kai hari a ƙauyen Monguno. Alamomi suna nuna cewa Godwin Obaseki na Edo zai canja sheƙa zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Hakan ya biyo bayan ƙin amincewa da kwamitin tantance 'yan takara ta jam'iyyar APC ta yi da shi kan sake tsayawa takarar kujerar gwamnan a Edo. A ƙasar Saudiya an samu sanarwar raguwar masu ɗauke da cutar corona a ƙasar. Haka zalika kuma an samu sanarwar mutuwar mutane 34, wanda a yanzu haka adadin masu ɗauke da cutar suka kai kimanin mutum 123,038. Wata mota ɗauke da dakon rodi ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyar a jihar Niger. Majiyar tamu ta shaida mana cewa wannan haɗari ya afku ne a sanyin safiyar jiya, motar kuma ana zaton ta fito daga yankin Legas ne ta Najeriya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Kada ku manta, ga masu buƙatan sauraron shirye-shiryenmu kuna iya samun mu a shafinmu na YouTube a Vikra TV ko kuma a shafinmu na yanar gizo www.vikramultimedia.com.ng da kuma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook a Vikra Multimedia TV. Haka zalika, ga masu sha'awan shirinmu kai tsaye kuna iya sauke manhajarmu na talabijin wato Vikra TV ko kuma Vikra Radio a Google Play Store. Naku har kullum Hussein Muhammad Aliyu nake cewa sai wani lokaci.